Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 41. Cike da farin ciki Hajiya Mariya ta ce, "Hajiya Bilki, wana ne zai ƙi son haɗa jini da ke? Ai wallahi ko an tsayarwa da Habboba miji, haƙuri za a bashi. Gida bai ƙoshi ba a kai wa na waje ba. Balle kuma Habboba ba ta da wani tsayayyen miji. Ba a jima da kammala digiri ɗinta ba. Yanzu ne ta ɗan soma kula samarin ma." Wani ajiyar zuciyar farin ciki Hajiya ta sauke ta da faɗin, "To alhamdulillah, alhamdulillah, shikenan tuwo na maina. Yanzu abin da za a yi, ki ɗan fara ƙwanƙwasawa Alhaji Muɗallaf da maganar kamun daga nan su Marmari su zo tambayar aure. Dan so nake kawai da sun zo har lokacin biki a tsayar. Allah ya sa dai kar Habboba ta ba mu matsala." Hajiya, baki da matsala. Habboba kuma babu matsala daga wajenta insha Allah. Laila da ke gefen Hajiya Mariya sai jan gyalen lafayan da ta naɗe jikinta take yi tana faɗin, "Um Ummi." Ita kuma Hajiya Mariya sai kai mata duka take tana buge hannunta. Sai ta gama wayar sannan ta kalle ta a fusace tare da soma magana cikin yaren Shuwa. "Me yasa baki da hankali ne, Laila? Kin san da wacce nake magana amma sai takure ni kike yi. Baki bari in gama wayar tukun sannan ki min duk maganar da zaki min." Ta turo kyakkyawar farar yarinya. Ta turo baki tare da faɗin, "Haba Ummi, why always Habboba? Komai Habboba, duk abin da kika samu Habboba. Idan kyauta zaki yi, Habboba is the first person to receive before everyone. Haba Ummi." Laila ta ƙarasa magana cikin ɗacin zuciya. "To yanzu kuma me na yi, Laila?" Faɗin Hajiya Mariya tana mai zama kusa da Laila. "Na ji lokacin da kuke magana da Anty Yagana a falo, shine kika yi sauri kika dawo bedroom ɗinki. And then yanzu kuma kina magana da Anty Bilkin Kaduna. Anty Bilkin Kaduna. Kuma I heard everything you were saying. It's all about uniting Habboba and that son of hers." Janyo da jikinta tayi tare da faɗin, "Haba Laila, ba wai na fi son Habboba ba ne a kanki. Kin ga you are just 18 years, amma ita she is 27 years. Kin ga ita dole zan so na fara kaiwa gidan miji kamun ke. Be patient, insha Allah ke ma mijinki na nan zuwa soon." Shiru Laila tayi bata ƙara cewa komai ba. Hajiya Mariya ta fita daga bedroom ɗin ta nufa na Habboba. Tun daga corridor ɗin da zai sada ta da ɗakin ta take jiyo sautin waƙar kamar zai fasa dodon kunnenta. Sai ta toshe kunnen sannan ta iya ƙarasa har cikin ɗakin Habboban, sannan ta kai hannu ta zare socket ɗin rediyon ta jefar. Wata fara tas ɗin budurwa ce kwance a kan gado, daga ita sai wani shirt kalar baby pink wanda ya tsaya mata iya cinya, sai rigar shirt ɗin ta kamfanin Armani da ya kawo daidai inda shirt ɗin ya tsaya mata. Gashinta baƙi mai uban tsayi da ya barbazu a kan bayanta. Rubutu take akan wani jota kuma a lokaci guda tana kallon screen ɗin iPhone X ɗinta. Jin waƙar da take sauraro ya tsaya cak sai tayi saurin juyawa da sauri. Kyakkyawa ce ta bugawa a jarida. Gashinta ya watsu a baya, wasu kuma suka rufe gefen fuskanta. Hannu ta saka ta mayar da gashin baya tare da turo baki ganin mahaifiyarta ce da wannan aikin. "Habboba." Mahaifiyar ta kira sunanta a hankali tare da zama a kan gadon. Cikin sauri ta kawo kanta ta ɗaura a kan cinyar maman nata. "Ya Rasulillahi. Habboba, na hana ki ƙure sauti a ɗakin ki idan zaki ji waƙa. Ki riƙa saka sautin daidai kunnen ki don Allah." "Ummi, idan ban saka volume da yawa ba waƙar bai min daɗi sosai." Ajiyar zuciya Ummi tayi tare da faɗin, "Habboba." Ɗagowa tayi ta kalli Ummi ɗin jin yadda ta kira ta with seriousness. "Na'am Ummi." "Kin san wannan?" Ummi ta faɗi tare da nuna mata hoton Khalil lokacin yana Las Vegas. Tsaye jikin wani ƙarfen, hannunsa biyu sanye cikin aljihun wandonsa. Yana sanye cikin wata navy blue ɗin body hug irin high neck ɗin nan. Murmushi kwance a fuskarsa wanda ya bayyanar da dimples ɗinsa. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Karɓan wayar tayi a hannun Umm tare da zooming picture ɗin sosai tana faɗin, "Wow, he look familiar, amma na rasa inda na taɓa ganin sa. Yana da kyau sosai." Wani murmushin jin daɗi Ummi tayi tare da karɓar wayar sannan tace, "Future husband ɗinki ne." Waro idanu Habboba tayi tare da tashi zaune tace, "Ummi, are you for real? Like da gaske kike, Ummi?" Dariya Ummin tayi tare da faɗin, "Ni na taɓa yi miki ƙarya ne? Mahaifiyarsa ce ta buƙaci ya ƙara aure saboda bata son first wife ɗinsa da yake zaune da ita."
Shine ta zaɓe ki a matsayin matar da zai aura. Kuma kin san ko shi ɗin ɗan wane ne? Girgiza kai Habboba tayi gabanta na faɗuwa jin yana da mata. Dan it is obvious Shuwa ba su ƙaunar kishiya. Ɗan late CJN Nuruddin Muhammad ne. Kuma kin san dai CJN Nuruddin Muhammad mijin cousin ɗita ce. Dan da mahaifin Hajiya Bilki da mahaifiyata ubansu ɗaya, uwa ce kowa da tasa. Jinjina kai Habboba tayi tare da faɗin, na tuna, na tuna inda na taɓa ganin sa. Lokacin da muka je ta'aziyar mahaifinsa ne na taɓa ganin sa. He's a medical doctor ko? Jinjina kai Ummi tayi tare da faɗin, tabbas shine, kin gane sa. A sanyaye Habboba ta ce, I love him, but yana da mata kika ce. Ta ƙarasa magana cike da rauni. Kamo hannunta Ummi tayi tare da faɗin, come on, sai ka ce ba Shuwa ba. Kar ki bani kunya mana. Shuwa ba a san mu da tsoron kishiya ba. Kishiya ko wace ce ita ba mu tsoronta. Ni dama kuma amincewarki nake so. Kuma baki san wani abu ba. Ita matar tasa ma sakinta za a yi, don ita mahaifiyar tasa cewa tayi dole ya saki first wife ɗinsa. Kuma da zarar an yi auren tafiya za ku yi ku wuce, ba a nan za ku zauna ba. Wani mugun runguma Habboba tayi wa Ummi tare da faɗin, na amince Umma, zan aure shi, kuma ni dama tun ganin da na yi masa na farko na ji ina matuƙar kansa. Shafa kanta ta yi tare da miƙewa, fuskanta cike da murmushi ta bar ɗakin. Bayan kwana 2, Khalil, ka san me yasa na yi kiranka a gaban ƴan uwanka ga su gaba ɗaya? Faɗin Hajiya tana mai nuna su ya Abdallah, ya Abdulhakim, ya Barista da kuma Aisha. Girgiza kai Khalil ya dan shi da ba don ritsa shi da aka yi ba da yanzu yana hanyar Nasarawa wajen matarsa. Yauwa, to na kira ka ne in kuma jaddada maka magana ta akan sakin matarka. Ibrahim, wallahi dole ne ka saki yarinyar nan. ‘'Ya'ya kuma ni da kaina zan aika har Nasarawar a ɗauko min su. Kar ka damu, ba zan bar ka babu mace ba tunda ka riga ka saba da mata. Na zaɓo maka cikin dangi kuma ba 'yar kowa bace sai 'yar ƙanwata Habboba. Yarinya fara tas kyakkyawa da ita. Don haka idan ba so kake na ɗaga maka nono ba, dole ka saki yarinyar nan. Aure kuwa ya zama dole. Aure kuwa ya san ba dole ba ne, shi kuwa saki sura sukutum aka saukar a kansa. Allah da kansa shi ya halasta sakin aure, kuma na riga na yi rantsuwa sai ka saki Saratu. Kan Khalil ya ƙasa, babu abin da yake zubarwa face hawaye. Ya Abdallah gyaran murya ya tare da faɗin, Hajiya, ta yiwu ɗaya daga cikin dalilan da ya saka ake kiran wannan sura da surar ɗalak, surar saki, shine irin hukunce-hukuncen sakin da suke ƙunshe a cikinta makil, wanda wannan yana mana nuni irin la'akarin da shari'ar Musulunci ta yi dangane da al'amarin saki, saboda irin hatsarin da yake da shi. Domin abu ne wanda idan har ba a yi da gaske ba, kuma ba a yi shi yadda Musulunci ya zo da shi ba, sai ka samu ya taimaka wajen wargaza al'umma da tarbiyyar iyali, kana da haifar da gaba da ƙiyayya a tsakanin dangi. Kamar yadda rashin kiyaye hukuncin sakin ke iya haifar da aure kan aure, wanda daga ƙarshe a dinga haifar 'ya'ya marasa tabbas ɗin iyaye. Kamar yadda kuma shi saki ba wani abu ba ne wanda shari'a ke ƙarfafa gudanar da shi. Bilhassali ma shine halas wanda Allah ya fi ƙi, kamar yadda ya zo a mashahuriyar ruwaya daga ma'asumai. Babu wani abu da Allah ya halatta kuma yake fushi da shi fiye da saki. Wannan ruwayar ta zo cikin Wasa'ilus Shi'a, juz'i na 15, shafi na 266. Sai dai kuma wani abin tambaya a nan shine, menene yasa shari'a ta halatta yin saki? Amsa a nan ita ce, irin halin da mazan yau da gobe na ma'aurata a wasu lokuta zaka samu cewa akwai wasu halaye waɗanda suke faruwa marasa daɗi, wanda idan da za a tilasta ci gaba da zama da juna a tare da waɗannan halaye, sai mu samu rayuwa za ta yi ma wanda yake cutuwa tsanani da ƙunci wanda zai iya kaiwa ga halaka da abin da yayi kama da haka. To saboda Allah ne mahaliccin kowa da komai, kuma a sanin abin da zai kai ya kawo, don haka ya kawo magani da mafita a duk lokacin da irin waɗannan matsaloli suka bijiro a tsakanin ma'aurata, wanda wannan magani shine saki.
Duk da cewa ba a son al'amarin ya kai ga haka, shi ya zama dole. Musulunci addini ne da ya ƙunshi komai da komai don inganta rayuwar ɗan adam a duniya da lahira. Bai bar ɗan adam ya yi amfani da hankali da tunaninsa kawai don tsarawa kansa makoma ba, saboda shi ɗan adam mai rauni ne, mai son zuciya ne, mai haɗama ne, mai rowa ne, kai ƙarewa ma mai butulci ne ga wanda ya halicce shi. To in har zai yi butulci ga mahaliccinsa, to ta yaya zai tsara rayuwar da sauran abokan zamansa za su ji daɗi? Aure ɗaya ne daga cikin ginshiƙin rayuwar al'umma. Wannan yasa Musulunci bai bar shi sakaka ba ƙa'idoji da dokoki ba. Kuma baya ga ƙa'idoji na zamantakewa a tsakanin ma'auratan, duk da ba a fata, amma ya tsara yadda za a rabu idan aka kasa samun jituwa ko maslaha tsakanin miji da matar. Saki a matsayin zaɓi na ƙarshe. Ko da yake an halasta saki a Musulunci, alama ce ta sassauci da aiki da tsarin shari'ar Musulunci. Kiyaye haɗin kai na iyali yana ɗaukar fifiko don kare yara. Saboda wannan dalili saki a koda yaushe zaɓin ƙarshe ne, bayan gajiyar dukkan hanyoyin sulhu. Misali, Allah yana magana da maza yana tambayar su da su yi ƙoƙari don kiyaye auren, ko da sun ƙi matansu, ku zauna da su bisa tushen kyautatawa da adalci. To idan kun ƙi su, akwai tsammanin ku ƙi wani abu kuma Allah ya sanya albarka a cikinta. Sura ta 4 aya ta 19. Haka nan ayar tana magana ne ga mata suna tambayar su irin wannan. Idan mace ta ji tsoron zalunta ko tawaya daga ɓangaren mijinta, babu laifi a kansu idan suka yi sulhu a tsakaninsu. Sura ta 4 aya ta 128. Wannan ayar tana magana ga dangi ko kuma al'umma don wannan manufa ta kuɓutar da wannan alaƙa, wanda Allah bai sawwaƙe wa karya ba. Bai sauƙe wa karya ba. Idan kun ji tsoron saɓani a tsakaninsu, masu sasantawa, ɗaya daga danginsa da sauran daga nasa, idan suna fatan zaman lafiya, Allah zai daidaita su, kuma Allah ne masani, kuma masani ne ga dukkan komai. Sura ta 4 aya ta 35. Amma idan bayan gajiyar dukkan hanyoyin sulhu, ƙiyayyar da ke tsakanin miji da mata har yanzu ta fi haƙuri, sannan saki ya zama babban makawa. Ga kuma hazaƙar shari'ar Musulunci wanda ke da amfani maimakon hanyoyin da ba su dace ba zuwa ga haƙiƙanin yanayi. Maƙasudin aure da kuma duk wani ɓangare na rayuwar ɗan adam su ne don cimma farin ciki da nagarta. Don haka lokacin da aka hana mutane haƙƙinsu na kashe aure da ba a yi daɗi ba, waɗannan biyun an keta su sosai. Wannan shine kamar yadda ma'aurata za su rayu cikin wahala, wanda zai iya kai su ga rashin imani a aure. Don haka saki a cikin wannan yanayin idan an auna har zuwa bala'in rarrabuwar iyali zai zama ƙasa da bala'i. Maza suna da haƙƙin saki. Idan mutum baya son kiyaye aurensa saboda wani dalili, sai ya saki matarsa kuma ya biya mata kuɗi ta hanyar biyan ta abin da ake cewa mut'a. Wannan kari ne akan abin da ake yi wa mata na kuɗi akai-akai idan har tana da haƙƙin 'ya'yansu. Saki ya fara aiki da zarar miji ya furta ko ya rubuta duk wata ƙa'ida ta saki na shari'ar kamar na sake ki ko na sawwaƙe miki da sauransu. Miji na iya yin waɗannan ko dai da kansa ko kuma ta hanyar ɗan aike. Idan har shawarar mace ta yanke auren, lamari ya zama daban. Dalilinta na iya zama cewa ta samu rashin lafiya, miji baya iya ciyar da ita kuɗi ko kuma baya iya gamsar da ita. Za ta iya tabbatar da waɗannan aibu a gaban alƙali, sai alƙali ya bata saki tare da samun cikakkiyar damar samun dukkan haƙƙoƙinta na kuɗi. Haka nan idan mijin ya kyautata mata amma ba ta son ci gaba da zama da shi saboda wani dalili na zuciya, sai ta tambaya me ake ce masa khul. Wannan yana nufin a ba da saki amma ba tare da samun dama ga haƙƙin kuɗi ba, da kuma biya wa mijin sadakin da ya riga ya biya akan aurenta. Hajiya, duk da na kore miki wannan jawabin ne saboda ki san cewa shi fa kalmar saki ba abun da za a yi wasa da shi ba ne. A wasu lokuta furta kalmar saki ya zama mara amfani. Daga cikin waɗannan har da lokacin da miji yake buguwa wani ya tilasta musu furta shi.
Cikin tsananin ɓacin rai har bai san abin da yake faɗa ba, a cikin yanayi mara kyau na hankali kamar hauka na wucin gadi, farfaɗiya ko a cikin suma. A irin waɗannan lokuta saki banza ne. Kin ga kuma Khalil na ƙaunar matarsa. Ke ce kawai kike son tilasta masa ya sake ta. Hajiya, bari na yi miki wani tambaya don Allah. Shin a zaman da kika yi da matar Khalil na kimanin shekaru 2 da ɗoriya, shin kin taɓa ganin wani mummunar hali da take da shi? Shin ta taɓa zagin ki, ta taɓa dukan ki, ta taɓa hana ɗanki zuwa gare ki, ko kuma ya miki wani alkhairin? Shin bata girmama ki da yi miki biyayya ba? Shiru Hajiya ta yi, can kuma ta girgiza kai tare da faɗin, ko ɗaya. Saratu bata taɓa yi min ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafo ba. To kin gani Hajiya, hakan na nufin baiwar Allah nan ba ta yi miki komai ba. Kawai laifin ƴar uwarta ne yake son shafar ta. Hajiya, dan girman Ubangiji na halitta, ki sassauta wa zuciyarki, ki bar maganar Khalil ya saki matarsa. Wallahi Allah zai fushi da ke idan har kika tilasta masa rabuwa da matarsa. Dan wallahi zaki iya haddasa ɓarna a bayan ƙasa. Za ta iya yiwuwa ki tsinke igiyar da ke tsakaninsu, amma kuma su je suna bibiyar juna a waje bayan babu aure a tsakaninsu. Kuma kin ga idan har haka ta faru, wallahi kina da babbar kwamasho. Hajiya, ina roƙon wannan alfarmar, ki sassauta wa Ibrahim, kar ki raba shi da matarsa dan Allah. Ya Abdallah ya ƙarasa maganar a tausashe.